Mutta Jalingo ke kawo muku labarai, labaran novel domin ku nishaɗantu. Ku danna subscribe yanzu domin ku kasance cikin masu samun sabbin labarai masu ɗaukar hankali a kullum.
Da sunan Allah mai rahama mai jinƙai, littafin rayuwar Zainab kashi na 18. Shi kansa yana jin nauyin abin a ransa, amma idan kuma ya bari wannan ɗin ya kasance hujja ko dalili a wurinsa, to tabbas kuwa ya zalunci rayuwarsa, zalunci mafi girma da munin da ba zai taɓa iya jurewa ɗanɗasa ma ruhinsa wannan azabar ba. Amma a yanzu shawara ɗaya ce, ya dai bi abin da Malam Almustapha ya ɗora shi ya kuma ba shi haske a kai, a kan auren Zainab ɗin, wanda shi malam ɗin zai kasance waliyyi kuma wakilin Alhaji Labaran a yayin ɗaurin auren, wanda ta ɓangaren Zainab ɗin kuma Alhaji Labaran. Shi kuma Alhaji Labaran ɗin ya kasance waliyin Zainab ɗin, shi da Alhaji Bashir a yayin karɓo musu auren Zainab ɗin. Amma shi da wanne irin ido mutane za su ke dinga kallonsa? Sannan ta yaya Zainab ɗin za ta kalle shi a matsayin miji har su rayu a matsayin miji da mata? A haka dai Dadi ya gama zancensa a zuci, da sai Safa da Marwa yake a cikin ɗakin nasa, yana tunanin ta fuskar da zai ɓullo wa al'amarin, wanda hakan ya yi daidai da knocking ɗin matarsa Sumayya da take neman izinin shigowa ta shaida masa an haɗa musu breakfast. Damar shigowa ɗin Alhaji ya bata, sannan ta ƙaraso. Bayan ta shigo sun gama gaisawa ne Sumayya ta ce, "Alhaji, an haɗa komai na karya kumallo a yanzu haka, yana kan dining. Kuma dukkanmu kai kaɗai muke jiran fitowarka. Amma idan anan kuma kake buƙatar yin breakfast ɗin, sai na kawo maka." Momi Amarya ta ƙarasa zancen tana jiran ta bakin Alhaji. Ɗan numfashi ya sauke sannan ya ce, "Kin ga Farida, kawo min abincin a nan kawai. Ina son keɓancewa ne, duk da ma ba wani jin son cin abincin nake ba, amma dai tun da ya kasance kumallo, ki kawo ruwan Lipton kawai a nan na fara sha tukunna ma." "To shikenan Alhaji, amma kamar baka jin daɗi ko?" "Ba na jin daɗi, amma ba wani rashin lafiya ba ne. Kawai ba na son ɗan hayaniya ne, kaina yana ɗan min ciwo sama-sama, idan na karya ɗin zan sha magani." "Ayya, subhanallahi, sannu Alhaji. Allah ya ƙara afuwa ya kawo sauƙi. Ashe dai yau gidan namu sai godiyar Allah. Yanzu da na fito ɗakin su Sumayya na tashe su, na samu Zainab ita ma ashe ba lafiyar. Kusan yadda ta ga rana haka ta ga dare, domin Sumayya ta ce min ciwon cikin nan nata ya tashi sosai, ta kwana yi tamkar ba za ta kai labari ba. Da har ta yi yunƙurin sanar da mu, kuma sai gashi tana yin amai Zainab ɗin, sai ta samu cikin ya yi mata sauƙi, yanzu haka bacci take yi." Wani irin abu ne ya harbi cikin kafar Alhaji Labaran har zuwa tsakiyar kansa. Shiru ya yi kamar an dasa shi a tsaye a inda yake, yana ƙoƙarin saita tunani da hankalinsa. Amma tuni zuciyarsa ta tsaya cak da bugawa na ‘yan wasu daƙiƙu, sannan kuma daga bisani ta tsananta bugawar. Da ƙyar ya samu ya shawo kan lamarin a wurinsa, saboda gudun Farida ta fahimci wani tashin hankalin kuma na daban a tattare da shi. Numfashi kawai ya sauke yana fitar da wata zazzafar iska a bakinsa, sannan ya ce, "Wai ni kan Farida, wannan ɗin wani irin ciwon ciki ne ke son samun Zainab ɗin a rana tsaka? Idan fa har ba mantawa na yi ba, wannan shi ne karo na kusan huɗu ana cewa min cikinta na ciwon nan mai tsanani wanda a can baya kan bana tunanin tana yin sa. Ya zama dole yau na kira Dr. Yusuf na sanar da shi, domin mu je a nan zai zo ya samu Zainab ɗin ya duba ta ko kawai mu same shi a asibiti ne. Ko kuwa kin san ma mai dalilin wannan ciwon cikin ne, Farida?" Murmushi irin na damuwa Farida ta yi, sannan ta ce, "Ai wannan ba wani mugun ciwo ba ne fa Alhaji. Duk da shi ciwo duk a yadda yake kuma duk a yadda yake zuwar ma mutum ba shi da daɗi. Rannan na tambayi Zainab ɗin, ta ce da ni abun ne dai namu na ‘ya'ya mata, ma'ana yanzu period ɗinta ne ya koma zuwar mata da wannan zafin ciwon saɓanin da. Wallahi a yanzu ina jin kusan watanni 6 kenan, ko fiye ma da hakan tana fama da wannan zillar ciwon, wanda a da can baya ba ta yin sa. Shi yasa na ce ta bari a sanar da kai tun kafin wannan lokacin da za a tafi asibiti a duba lafiyarta, amma ta ƙi. Wai tun da abun na ɗan lokaci ne kunya take ji, kuma ba ko da yaushe ba ne ai, shi ne da ta ƙi sai na ƙyale ta." Ikon Allah, ai ita harka ta ciwo ba ta da kunya. Me abun kunya akan abin da dama ya kasance wajibi akan kowace mace, aƙila kuma baliga? Ai wannan cika ce da nuni akan cikar kima da isar mace a ‘ya mace. Amma ya zama dole ai a dangana da asibiti, su yi mata scanning domin a kalli abin da yake haddasa mata ciwon.
Sannan a yi ƙoƙarin magance matsalar insha Allahu Rabbi. Haka ne kam Alhaji, ni ma haka na faɗa mata ba a kunyar ciwo amma ta ƙi. Duk da ita a ɓangarenta dole za ta ji nauyin faɗar wannan zancen a matsayinta na budurwa, musamman ma Zainab da take da wannan masifar kunya kamar me. Ni kaina wallahi da ƙyar ta sanar da ni zancen a lokacin da na tambaye ta. Amma yanzu zan yi mata magana ta tashi ta shirya kafin ka kira Dr. Yusuf ɗin. Don na san zai yi wuya ba a asibitin za a same shi ba, saboda scanning da dole sai ya yi mata. Yanzu bara na kawo ma breakfast ɗinka tukunna, ni ma sai na tafi mu karya ni da Sumayya kafin ka kira shi ɗin mu je. Da to Alhaji Labaran ɗin ya amsa, sannan Farida ta kawo masa abin karin nasa, sannan su ma suka karya. Bayan sun gama ne Sumayya ta miƙe domin ta shiga ciki ta tashi Zainab ɗin ita ma ta samu ta sha ko da ruwan Lipton, tun da dama yana maganin ciwon mara, ta kuma shirya jikinta kafin doctor ya kira family doctor ɗin nasu sai su tafi asibitin gabaki ɗaya. Da shigar Sumayya a ɗakin ta samu Zainab sai murƙususu take, tana dafe cikinta har zuwa mara, sai nishin wahala take saki, idonta duk sun firfito a waje. Sannan gashi jinin duk ya ɓata mata jiki, da tuni ya bayyana kansa a jikinta har a kan zanin gadon nasu da ya kasance fari ne. Duk kuwa da yadda Zainab ɗin take ƙoƙarin ɓoyewa da gyara kanta da jikinta, amma abin ya faskara, ciwon har ya fara cin ƙarfinta da galaba a kanta. Da sauri Sumayya ta rungume Zainab tana kiran sunanta, tana jijjiga ta har ta koma kiran Sumayya da ƙarfi, cewa "Momi amarya, Momi amarya, ki taho, wallahi Zainab ba ta da lafiya. Na shiga uku na, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Zainab." Ai kuwa da sauri Farida ta kunduma ta shiga a cikin ɗakin tana faɗin lafiya. Turus da ta yi da Sumayya rungume da Zainab da ba ta a hayyacinta, sai buge-buge take yasa ta ƙarasa da sauri. Ta ce Sumayya, ya naga kamar Zainab ɗin ba ta a hayyacinta, duk ciwon marar ne? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Bar na sanarwa da Alhaji yanzu mu tafi asibiti. Da sauri Farida ta fita, ta nufi ɗakin Dadi ba nutsuwa ta sanar da shi, wanda shi ma da zancen rashin lafiyar ce ta Zainab da ya je ya tsaya a ransa, wanda ba abin da yake ƙaruwa a ransa, face wani irin mugun so da sha'awar Zainab mai tsanani, wanda har yanzu ya fara ƙoƙarin nisanta ganinsa da ita domin zafafa zuciyarsa, duk da ya san ba ƙaramin cutuwa yake ba, hana idonsa ganinta ba a wasu lokutan. A haka kuwa cikin hanzari Dadi ya shirya, su masu Sumayya suka shirya, sannan suka shirya Zainab ɗin. Dadi ya ɗauke su a motarsa suka nufi asibiti ta family doctor ɗin nasu, wato Dr. Yusuf, mai suna Garkuwa Specialist Hospital. Da isar su ba wani ɓata lokaci, tun da dama Dadi ya sanar da zuwansu a wurin Dr. Yusuf ɗin. Aka shiga ƙoƙarin neman ceton ran Zainab ɗin akan ciwon cikin da yake damunta. Allah kuwa da ikonsa, a cikin abin da bai fi mintuna 20 ba, aka samu komai ya lafa, tuni Zainab ɗin har ta yi bacci. Dr. Yusuf ɗin ne ya fito tare da tawagar nurse guda biyu da suke bayansa. Sannu Sumayya da Farida suka fara yi musu da barka da fitowa da tambayar su ya jikin Zainab ɗin. Kallon su Dr. Yusuf ɗin ya yi, sannan ya ce yawwa, ta ji sauƙi sosai alhamdulillah, har ma ta yi bacci. So yanzu mun yi mata alluran bacci kuma mun saka mata drip a yanzu haka. Amma nan da 30 minutes zan saka a tura ta zuwa ɗakin scanning domin mu ga abin da yake affecting ɗinta har yake haddasa mata wannan ciwon. Idan ta ɗan ƙara hutawa daga bisani za ku iya ganinta, amma dai ba yanzu ba. Amma ina Alhaji ne? Dr. Yusuf ɗin ya tambaya bayan ya gama yi musu bayani akan jikin na Zainab. Numfashi Farida ta sauke, sannan ta ce to alhamdulillah, masha Allah, Allah dai ya ƙara ma Zainab lafiya, ya tashi kafaɗunta da musulmi baki ɗaya. Wannan ciwon ciki da ya same ta har haka har ina? Ka ga yi haƙuri doctor, Alhaji ya fita amsa ma wata waya ne yanzu can a reception. Na san idan ya gama yanzu zaka gan shi ya dawo. Ok? To Allah ya ba su lafiya. Sannan idan ya dawo ki ce masa ina ofis, zai iya samu na kai tsaye. Dr. Yusuf ɗin ya ƙarasa faɗa sannan ya wuce. Da zuwan Daji da kallo ɗaya zaka yi masa zaka ga tashin hankali kwance a fuskarsa har zai yi magana. Sai Farida ta ce Alhaji, Dr. Yusuf ya ce jikin nata da sauƙi sosai, sannan ya ce ka same shi a ofis ɗinsa yanzu. Da to kawai Dadi ya amsa, sannan ya juya zuwa wurin Dr. Yusuf ɗin. Da sallama ɗauke a bakinsa ya shiga ofis ɗin. Bayan sun gama gaisawa ne, cike da girmamawa Dr. Yusuf ɗin ya dubi Alhaji Labaran ɗin. Ya ce Alhaji Labaran. To jama'ar Mutajalingo, a nan ne za mu dakata da wannan kashi. Kada ku manta ku danna subscribe, Ku ba mu like, ku kuma raba ga abokanku domin su ma su ji. Hakan yana matuƙar ƙara min ƙwarin gwiwa sosai. Ku bar mana ra'ayinku a comment section domin mu ji me kuke tunani. Sai mun haɗu a kashi na gaba, insha Allahu. Har kullum naku ne Mutta Jalingo.